Allah ya ce qala qad ujibat da'watukuma fastaqima fa wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun. Qala, sai Allah ya ce da Annabi Musa da Annabi Haruna, qad ujibat da'watukuma, haƙiƙa na amsa wannan addu'ar taku da kuka yi, da ka fastaqima, amma fa ku daidaita ga sha'anin Allah. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kada ku dinga bin tafarkoki na waɗanda ba su san Allah ba. Ko kun san Allah, kun san waye Allah, kun san yadda Allah ke amsa addu'a, kun san yadda Allah ke biyan buƙata. Ba wai in ya ga dama, in ya so wani bin sai ma kumfa ya kunu yanzu nan ki faɗa cikwal kana yi yana karɓa. Wannan ganin daman Allah ne. Idan Allah ya ga dama sai ka roƙa yanzu, ba zai baka yanzu ba sai bayan kwana ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya, wani bin man shekara ɗaya. Wannan duk ganin daman Allah ne. Wani bin idan ka roƙe shi zai ce man in ya baka a duniya ba zai amfane ka ba ko zai sawwala ma rabuwa da shi. Sai Allah ya jinkirta ma ya ce to ba za a baka nan duniya ba ma sai gobe lahira. Wannan duk ganin daman Allah ne. Allah duk yana da ikon yin haka. Kai wani bin ma Allah zai ajiye maka sai ran da ka zo kiyama sai Allah ya baka. Maza Allah ya ce akwai waɗansu mutane wanda ran lahira za a ga bakinsu ya kasa kulluwa, kawai murna da farin ciki ya cika su. Sabai suka ce ya Rasulullahi, waye wannan, su waye waɗannan mutanen? Annabi ya ce wanda aka jinkirta amsa addu'arsu. Kai ne ka roƙi yan buƙata ta miliyan 1 ka ji shiru, ka buga wuridan, ka buga auradan, ka fita neman duka ka ji shiru. Ana fahimta ai. Wani kuma ka ga ya yi addu'ar, ya roƙan shekara da shekaru duk bai samu abin da yake so ba. To duka wai ba Allah bai amsa ba ne, ya amsa. Amma nufin sai Allah ya tara ma a lahira. Shine manzo Allah ya ce irinsu ne da sun zo sai Allah ya nuna musu street, anguwa guda, kamar misali a ce Nasara wannan namu gaba ɗaya benaye ne mai hawa 70,000 70,000, wanda kowane gida ɗaya arduhu ka ardu samawati wal ardu, faɗinsa kamar faɗin sama da ƙasa. Sai Allah ya ce hunga wannan gidanka ne. Ce Allah me nake bani wannan? Allah ce ran kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza baka roƙe ni abu kaza bai ce wallahi Allah na roƙe ka. Sai Allah ce kaga na baka. Ce Allah baka bani ba. Sai Allah ce to na ga in na baka a can ba zai ma kyau ba ne, sai na dama da shi nan. Sai Allah ya nuna maka ya ce to gashi wannan naka ne, gashi wannan naka ne, gashi wannan naka ne, duka na addu'o'in da ka roƙa ne. Kuma ƴan uwa mu zage da addu'a. Lallai ko da kana fita kasuwa kana nema, to ka kuma zage da addu'a. Ya karkace ƙoƙarinka ne kawai zai baka arziki. Duk da Imam Shafi'i ya tafi a wannan mazhaban, shi a wajen Imam Shafi'i ya ce duk addu'anka in baka fita ba ba za ka samu ba. Imam Maliku kuma ya ce a'a, kana iya yin addu'ar baka fita baka samu, kana ɗaki Allah ya kawo maka. Sai ya ce to amma kai Imam Shafi'i me hujjanka? Sai Imam Shafi'i ya ce hujjansa shine Qur'ani ne. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a wajaje daban-daban cewa a duk sanda ka roƙi Allah to dole Allah ce waje alna li kulli shay'in sababa, kuma yana da dalilin samuwa. To ya za ka roƙi mai sababin ka kuma kwanta ka ce kana jira ba ka ta ina zai baka, sai ka fita kasuwa. Imam Maliku kuma ya ce a kana iya addu'a kana ɗaki ma Allah ya kawo maka. Sai ce to kai me dalilin ka? Sai ce ba gana na Maryamu ba, falamma dakala alaiha Zakariya'u waje da inda har rizqa. A ɗaki take, a sama take, ba kowa ba komai daga ita sai Allah, amma sai aiko mata da abinci. In ya ce mata anna laki, za ta ce qalar min indillah, ta ce Allah ne ya aiko min da shi. Sai suka rabu a haka. Ka san shi daman Imam Shafi almajirin Imam Maliku ne. Imam Shafi'i ya fita ya tafi ma malam, sai ga wani mutum ya saro dabino daga gona masu yawa, ya kagara ɗauka. Ya ce a to ɗauka maka ka biya ni mana. Ya ce to babu laifi, bismillah. Sai Imam Shafi ya mai dako, da ya kai mai sai ya auna mai nasa dabino, ya sa mai a leda sai ya bai shi. Imam Shafi da ya ci dabino ya ce bari koma gurin Imam Maliku nuna mai yanda al'amarin yake. Da haka da ya tashi tafiya a matsayinsa na malaminsa sai ya sa wani a leda sai ya riƙe mai.
Yana zuwa ya ce a karɓa kuma Allah, ga dabinan nan ka ci. Sai da Imam Maliku ya ci dabino ya ƙoshi. Sai ya ce ka san yadda aka yi na samu dabino? Ya ce a'a. Ya ce zuwa na yi bayan na yi addu'a na fita na yi dako, to shine Allah ya sare min na samu dabina. Sai Imam Maliku ya yi dariya. Ya ce wato sai da kai aiki ka samu? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ka gani kuma ban yi aikin komai ba, kai ka kawo mu. An fahimta yi, ni ban yi aikin komai ba, ina zaune gashi kai ka je ka kawo min dabino. Daga kaga kana kan gaskiya, ina kan gaskiya. Allah zai iya ba mutum ba tare da dalili ba. Ana fahimta.